To ita wannan kamar da tarihi da ya nuna, kamar ita ma administrator ce a cikin tafiyar da mulki na wannan lokaci, ma'ana mulkin su turawan mulkin mallaka. So duk kuma wani administrator da yake ciki ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon tashi. Ita inda dai aka fi ambatatta dai na wajen ƙirƙirar sunan Najeriya ne. Wanda aka ce kamar ita shawarar da ta bayar na ya tsaya a kan sunan Najeriya, wanda ya samo asali daga wannan ruwa kenan da tekun Niger da muke da shi, wanda dama asali su suka sami wannan sunan, duk da muna da namu sunan.
Eh, wannan rafi,
Duk ta ƙasar da ya biya biyo tun ta Niger ya taho ya shigo ta Najeriya ya sauka ya shiga cikin teku. To wanda su ma turawan mulkin Faransa da wannan sunan shi wannan kogi suka sa wa ƙasar Niger suna, da yake Faransanci ne sai ya bashi kamar Niger. To mu ma dai daga ƙarshe ana ta ƙiƙiƙaƙan ya za a samar da suna, kama dai shawarar ta dai ita ce ta mu ma a sa mana Najeriya. To amma kafin nan dai ai ka san ita Najeriya da lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo, ka san kamar yankin kudu da yankin arewa kamar sun tsara shi ne asali kamar ƙasashe guda biyu daban-daban. Kamar kowace colony ce of London na daban-daban. Kamar yadda suna da colonies da yawa a Afirka, duk inda suke mallaka to wani colony ne nasu. To colony ne na North ɗin da shi South. To dama kamar suna ne ai Northern shi wannan Niger ne, da Southern dai shi Niger. Kamar dai a yanayin haka suka wannan. To bayan sun yi haka ne sun gama shi dai lokacin da Najeriya ta gama zuwa hannunsu gaba ɗaya dai a 1903, shine hijira ta 1903 Miladiya.
Da ainihin uku kenan.
To a hijira ta 1914, hijira ta 1914, shine kuma shawara ta kai cewa ma ai su haɗa ƙasar mana.
914.
To a nan ne aka yi tunanin to ai duk a haɗe mu sai a sa mana Najeriya. Maimakon can ɓangaren kudanci ƙasa mai zaman kanta, a arewanci ƙasa mai zaman kanta, to a haɗe mu mana gaba ɗaya saboda wasu dalilai da su suka faɗa na easy administration da kuma abubuwa dai da yawa dai da suka faɗa dai na dalilan yin haka.